Assalamu alaikum masu dakonmu a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta. Yau za mu tashi a kashi na biyu kamar yadda muka ambata. Suna zaune kan dining, Nana sam ta kasa sakin jikinta, sai ga kiran Anti Sadiya. Da sauri Anti Aisha ta ɗauka ta ce, "Anti, ya kuka yi?" Nisawa Maman Sultan ta yi ta ce, "Aisha, wannan maganar ta fi ƙarfinmu, domin mama ta ce ita ma ba daga gare ta abin yake ba. Kawu ne ya turje akan dole ne Nana ta yi aure, kuma tunda har wannan bawan Allah ya zo to ba zai zama dattijon banza ba. Don haka ya ce ta yi maza-maza ta dawo gida." Ta ƙara da cewa, "Aisha, abin da nake so da ke, ki yi haƙuri ki saka Nana a mota ta tafi gida, domin da anti ta ba wa kawu wayar na yi ƙoƙarin kwantar da murya domin ba shi haƙuri, ba ki ga yadda ya soma mun ba, wai dama mu ke zuga Nana ta ƙi aure. Ki ji fa don Allah, duka duka nawa Nanan take. Na rasa dalilin da ya sa suke son aurar da ita. Abin da yake ban mamaki, ki duba natsuwa da kamun kai na Nana, bare a ce ko kula kulan samari take, shi yasa suke son aurar da ita. To ko ɗaya ita Nana ma tana da lokacin saurayi ne?" Anti Aisha ta ce, "Wallahi anti, duk cikin tsaran Nana ɗin babu wanda Nana take kulawa, sai wani Abba da ya nace yana son ta, ta ƙi kula shi, kuma sai da ya dinga nacin zuwa sannan Ahmad ya matsa mata akan ta dinga kula shi ko da kaɗan ne. To wallahi baki ga ba, idan Abban ya zo zance ba ta fita, sai Ahmad ya ce ya dinga shigowa idan yana gida. Haka Abban zai ƙaraci zaman shi, sai dai su yi hira da Ahmad, amma Nana ba ta ce mai uffam." Anti Sadiya ta ce, "To kin gani, na san Nana sarai tana da kamun kai da natsuwa, amma mu bar wa Allah komai. Aisha, ki sa ta a mota, Malam Dadi direba ya kai ta gida tunda kawu ya matsa, daga baya ma san abin yi." Da haka suka yi sallama, kowa zuciyar shi babu daɗi. Kuka sosai Nana take yi lokacin da ta ga Anti Aisha tana haɗa mata kayanta. Anti Aisha kuwa ta kasa hana ta kuka, domin ita ma kukan za take ta yi. Kafin wani lokaci kuwa zazzaɓi ya rufe Nana. Tashin hankalin da Anti Aisha ta ke ciki ba a magana, gashi sai kira mama take har da bakin namba, tun Anti Aisha tana ɗagawa har daina ɗauka, sai da Nana ta ɗan ji dama-dama tare da lallashin da Anti Aisha take mata, sannan ta ɗan ji ƙarfin jikin nata. Anti Aisha ta ce, "Ki yi haƙuri Nana, kowane bawa na da nashi ƙaddaran, haka Allah ya nufa. Ki yi haƙuri mu yi musu biyayya, ai zuwanki ba yana nufin auren ya tabbata ba. Ki je ki gan shi, ki ji waye shi, me yasa ya shigo rayuwarki, sannan a ina ya san ki da har ya zo neman aurenki. Duk muna buƙatar wannan tambayoyin." Haka ta dinga kwantar mata da hankali har ta ji dama-dama, sannan suka fito haraban gida. Lokacin har Malam Dadi ya gama wanke motar. Haka ta shiga tana zub da hawaye. Anti Aisha duk yadda ta zo ta so daurewa sai da ta yi ƙwalla tana ɗaga musu hannu har ta daina hango su. Haka ta koma ciki ta kasa daurewa sai hawaye, tana faɗin, "Ban taɓa kawo Nana za ki tafi ki bar ni ba. Jiya yanzu muna tare cikin farin ciki da annashuwa. Ban so ki yi irin wannan tafiyar ba. Ni da na so idan za ki tafi mu tafi tare, mu dawo tare kamar yadda muka saba. Sai dai ƙaddara ta riga fata." Haka ta dinga sambatu ita kaɗai. Duk gidan ma ya yi mata zafi. Ta ɗauko wayarta ta kira Ahmad mijinta, ta nemi izinin za ta je makaranta ta dawo. Ba su suka isa garin Kaduna ba sai wajen 6 na yamma. Tunda suka wuce Zaria gabanta ke faɗuwa saboda bata san me za ta je ta tarar ba. Wannan rana gaba ɗaya ta yi mata zafi, za ta iya cewa tunda uwarta ta haife ta bata taɓa tsintar kanta cikin tashin hankali irin na yau ba. Har Man Dadi ya yi fakin, amma saboda dogon tunanin da ta lula bata san sun kawo ba.
Sai da ta tsinkayi muryar shi yana, "Nana, Nana, mun iso fa, tun ɗazu nake magana baki ji ni ba." Sannan ta dawo hayyacinta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri malam, na tafi tunanin gaba. Gaba ɗaya ban san mun ƙaraso ba." Buɗe murfin motar ta yi ta fice. Tana shiga cikin gidan ƙannenta suka taso suna ta oyoyo anti Nana oyoyo. Da farin ciki ta tare su ta rungume su, sai ta ji duk wani baƙin ciki da damuwar da take fama da shi sun kau, domin Nana tana tsananin ƙaunar 'yan uwanta. Ƙarasawa ciki suka yi, ta tarar da mama tana zaune tana hutawa. Da farin ciki ta ƙarasa ga mama suka gaisa. Mama ta yi murmushi ta ce, "Mutanen Katsina, sannu da zuwa, ya hanya?" Nana ta amsa da lafiya ƙalau alhamdulillahi mama. Ya na same ku? Lafiya muke, cewar mama. Ta ce, "Bari a kawo miki abinci ki ci sai ki huta. Na san akwai gajiya Nana." Duk na matsu su yi magana da mama domin ita sam ba yunwa ba ce a gabanta. Burinta kawai ta san waye ya zo daga Lagos domin ta. Mama ta saka kanta suka kawo wa Nana abinci. Sai lokacin Nana ta tuna da Malam Dadi yana waje. Ta ce, "Mama, na manta Malam Dadi yana waje fa domin shi ya kawo ni." Mama ta ce, "Shi ne kika zauna kika shantake bawan Allah yana waje? O Allah Nana, wani lokacin akwai ki da shiririta." Tashi mama ta tafi domin ta sa a kai wa Malam Datti abinci da ruwan alwala domin yin sallah. Bayan sallar magariba dukkansu suna falo a zaune. Baba ya shigo, duka suka yi mishi sannu da zuwa. Bayan mama ta kai wa baba abinci ya ce ta yi mai kiran Nana. Lokacin da saƙon kiran baba ya ziyarci Nana, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba domin ta san dalilin kiran bai wuce kan mutumin Lagos ɗin nan ba. Ta ƙarasa falo, baba jiki a sanyaye. Bayan ta ƙara gaishe shi ta nemi waje ta zauna tana jiran ta bakin shi, sai da mama ta dawo ta zauna ita ma kafin baba ya yi gyaran murya ya ce, "Dama abin da ya sa na ce ki yi hanzarin dawowa daga Katsina ba wani abu ba ne, shekaran jiya bayan mun yi sallar asuba mun fito za mu yi gida. Sai Alhaji Ma'azam ya tare ni muka gaisa, na ce da shi saukan yaushe, na ce wallahi ko sati bai yi da zuwa garin ba. Na ce to masha Allah, ya iyalin nashi, da fatan duk suna lafiya. Sai na ji ya yi shiru, abin ya bani mamaki. Sai nake ce mishi lafiya dai ko? A nan yake labarta min ai tsawon wannan shekarun nashi har yanzu ba shi da ɗan kanshi. Matar shi ta farko har suka rabu bata taɓa haihuwa ba. Yanzu wannan matar tashi kuma tana sabon ciki amma cikin baya zama sai ya zube. Ya kashe kuɗaɗe marasa iyaka amma har yanzu shiru. Har wani dokta ya ce mishi idan matar tashi ta samu ciki ya kawo ta, idan ya kai wata 3 sai a yi mata ɗaurin mahaifa. Shirin ne ya biyo baya. Baba ya ce, "Ina jin ka, ci gaba da magana." Sai da Alhaji Ma'azzam ya yi gyaran murya ya ce, "Tun daga lokacin da dokta ya ce mana haka har yanzu bata sake samun cikin ba. Tsawon shekara 3 kullum zuba ido nake amma shiru." Baba ya ce, "Hukuncin Allah ya wuce haka Alhaji, sai haƙuri. Haka Allah yake jarabtar bayan shi. Wani ya azurta shi da dukiya amma babu lafiya. Wani ya azurta shi da yara amma ƙanƙararrun kangararru. Wani ya ba shi dukiya amma babu magaji. Wani kuma ga dukiyar ga yaran kuma ya ba shi lafiya. Wani kuma talaka ne fitik ba shi da cin yau bare na gobe. Idan Allah ya so sai ya azurta shi da yara kusan 30." To ƙudurar Allah ya wuce yadda muke tunani. Duk yadda Allah ya jarabce ka, rungumi ƙaddararka, yana sane da kai ba wai don baya son ka ba ne. Alhaji Ma'azzam ya ji daɗin wannan nasiha da baba ya yi masa. Tun suna yara shi kuma baba ya girme musu sosai domin yayan Alhaji Mu'azzam shine sa'an baba. Alhaji Mu'azzam ƙanƙankan suke da baba Alhaji. Ya ce, "To na gode ƙwarai baba, Allah ya saka da alheri." Baba sai ya ji wani bambarakwai Da ya ji yana kiran shi da baba. Nisa ya ce, "Babu komai." Alhaji Ma'azam ya ce, "Baba, idan ba za ka damu ba, idan babu damuwa, ina son iri daga cikin yaranka, ma'ana ina son auren 'yarka, duk wacce ka bani daga ciki." Maganar ta yi wa baba nauyi, don haka ya ce, "To, wannan ba maganar waje ba ce, ka je gida idan ƙarfe 10 ta yi ka same ni a gida, sai mu yi magana a nutse." Da haka Alhaji Ma'azam ya samu baba suka yi magana, har baba ya amince akan ya bashi Nana, tunda cewa a cewar Alhaji Ma'azam haihuwa yake nema ido rufe, shi yasa yake so ya ƙara aure. Da haka baba ya kawo ƙarshen aya. Firgigit Nana ta tashi tsaye ta ce, "Na shiga uku baba, don Allah ka taimaka ka janye wannan furucin akan cewa ka bashi ni ya aura. Ban san ko waye shi ba, hasali ma ba yaro ba ne ashe. Don Allah baba ka rufa min asiri." To masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu sake haɗuwa da ku a ci gaban littafinmu da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad Bebin Bebi ta rubuta. Kar ku manta, idan yanzu kuka fara sauraron wannan labari, to a kaɗa mana ƙararrawa ko a ɗaga hannu, sannan za a iya sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki, duk lokacin da sabon shirinmu ya fito zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.